Tsaya haka imaninsu zai tsaya. To da haka sai mu gane cewa a ilimance aka ɗauko wayannan abubuwan ake ta yi ba a shi ake tabi ana ta abubuwa irin wannan. To da haka sai mun yi hattara. Amin. Haka za zo a ce a zo a yi magana da kai, a yi hira da kai, me ka fi so, me ya baka so? Sai mu ɗauka, mutane su ɗauka kamar wasa ne, ba wasa ba ne. Ai babu ta inda za a iya karya ka a duniya sai ta abin da kake so ko wanda ba ka so. Shine lagon mutum ne, weak part na ɗan adam. Ba sai a ta faɗa, mutum ya ta bayani, amma ya kashe kansa, ya kuma rarake kansa da yin wannan abu. Domin da abin da ake so shi kenan. Allah ji kama na Ibi Suleiman Wali, in mun zauna da shi da an zo, wanda ya zo ya ce, "Baba, me ka fi so? Me na fi so?" Ce, "Tashi ka bani wuri." Ya kore shi. Ya ce ina ba shi ansa, za a ɗauke ni a duba, sai a rubuta shekaruna, sai an duba irin ilimin da na fice da shi, an duba ƙabilar da na fito daga ciki da lokacin, sai a je a kai wani psychologist, zai je ya sauna ya ta kallo, ya ta kallo, ya ta kallo, sai ya gano ta inda zai ƙullo mu. Kuma ya san wannan ilimin da na iya da shekarun na akwai irina da yawa. In ya samu ƙwaya ɗaya tak, zai je dafin da duk mai irin shekaruna da irin ilimina sai ya karya shi, sai ya karya shi. So da ka ba a yadda. Amma yanzu mutane su ɗauka su kai wani abu ne mai sauƙi. Da zurfi ake kallon rayuwa. Muƙiya musuluncin nan zuwa suke suna ta karya mu ba da wasa ba. Kuma mukan yi abubuwa haka ba wanda ba zan iya faɗarsu a haka ba. Wanda aka shishirya ɗin, Allah ya sa aka gane duk aka lalata shi, wanda za su cuce mu da shi in an ci gaba. Sau da haka yana jan hankalinmu, sanin abin da kake so da sanin abin da baka so, ka fito ka gaya wa duniya, ba ƙaramin haɗari ba ne. Da yanan zan tsaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام. نعم.